Account ɗinka ka sa? A'a, account malam ɗin.
من همزه ونفخه ونفثه.
Ya ce ana yi. Ya ce ana yi? Eh, kafin ya zo.
قال فرعون وما رب العالمين. قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. قال لمن حوله ألا تستمعون.
An samu improvement. An samu improvement.
قال ربكم ورب آبائكم الأولين.
Eh, gashi dai na fara. Ko da ke ka san bai wajen shi. Kunna shi da Yana can.
قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون.
And the man now? Eh, shi ya ce. Na? Shi ya ce. Mai? Ya ce. Okay. Ya ce a fara a ringa playing, a ringa recording kafin ya zo.
قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Yaro ya so Na? Yaro ya so. A ɗau gudu yayi. Haka haka ba ne. Eh.
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. قال أولو جئتك بشيء مبين. قال فأت به إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل ساحر عليم. فجمع السحرة لميقات يوم معلوم. وقيل للناس هل أنتم مجتمعون.
Eh?
السحر فلسوف تعلمون.
Za ka yi gaba? A nan zan zauna.
أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم
Shi ne Mafai.
No Samsung.
Allahu Akbar.
Cire? Isa Samsung ka shaf shaf.
Allah ba da lada.
No, ka ji yanzu. Yana yi. Ina wala. Yaro ya suke. Ko fanti. Gaba.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 15 a wannan wata na Ramadan, hijira shekara ta 1443 insha Allah, kuma muna 15 ga watan Ramadan. Ala ayyi halin dai Ramadan ya raba gida biyu, ko da an yi 29 ko 30 bisa ga yadda Allah ya hukunta, watan Ramadan ya raba gida biyu. Wannan kuma ke zama darasi gare mu cewa canjawa da gudun kwanaki alama ce na cewa me dan adam iya kusantar kabarinsa.
Allah Akbar.
So wajibi ne wanda ya zama darasi gare mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu a cikin bayi da suka dace.
Amin.
Allah ta'ala ka hana shi farin ciki na duniya da lahira.
Amin.
Yau da ikon Allah za mu tashi darasi na 15 a watan Ramadan, hijira shekara ta 1443. Gabanin nan sai mu karanta tambayoyin, akwai abin da ya sauka. Bismillah malaikum. Kafofi na watsa labarai da suke isar da wurin tafsiri, jiya mun tsaya akan na nawa? Jiya na 72, an samu ƙarin na 73. An samu Jalla Radio FM Kano 98.1 FM daga 7 zuwa 8 na dare insha Allah. Wanda ya ɗauki nauyi Alhaji Ahmad Alhaji Ahmad, Allah ya biya shi da gidan aljanna, ya biya dukkan wanda suka ɗauki nauyin darussa ɗin da gidan aljanna, da waɗanda suke taimakawa waɗanda suke mabukata a wannan wata na mai Ramadan, duka Allah ya biya su da gidan aljanna.
Amin.
Gabanin na manta, gobe Lahadi Allah ya kai mu za a yi, zan yi gabatar da tafsiri na mata. Duk farkon wannan wata ɗin ban samu yi ba, tsarin ma ne wakilce da yake gabatar da darasi na sifatu saumin nabi na Salim bin Al-Hilali da Ali Hassan Ali Abdul Hamid ga iyaye mata. Amma insha Allah ta'ala gobe Lahadi kamar ƙarfe 11 zuwa 11:30 insha Allah za a fara, awa ɗaya ne. So duk wanda ya ji sai ya gaya wa mata da ke ƙoƙarin zuwa su sani. Tunda kuma ranar Litinin ma babu aiki, insha Allah Litinin ma za a yi. Ba haka akwai darasin mata a ranar Lahadin nan da Litinin. Sati na sama kuma ya zo insha Allah ta'ala akwai darasin ranar Asabar. Saboda ƙarancin lokaci yawanci muka ɗauki sura ɗaya ne a yi tafsirin. Don haka a wannan darasi insha Allah za mu ɗauki wasu ayoyi da suke cikin suratul Furqan, a kansu za mu yi karatu. Ina fatan insha Allah ta'ala ayoyin da ke ƙarshen suratul Furqan, insha Allah waɗanda suke so suna iya bin karatu online. Na san iMedia suna sawa, sannan kuma Shagun yakan sa shi ma a shafin da ke da suna da su suke manajin. To ga wanda yake son bi zai iya bi, saboda darasin da maza da mata ne. A dai zahiri matan ke zuwa don wannan wurin farfajiyar masallacin su ake barwa. Ko ka zo haraba za mu kora ka daga nesa. Insha Allah ta'ala, tunda sun ɓaci ɓangaren maza shi ke ba za mu ko ba za mu ce ba za su shiga ɓangaren mata ba, ba a haka. Allah ta'ala ya taimake mu. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin wanda bai samu hutubar juma'a, hutubar sallar juma'a ba, ya zo bayan an tada kabbarar sallah? Na ji ana cewa mutumin da bai samu hutubar juma'a ba ba yi da sallar juma'a sai a zahar. Na gode. Ai na ga an faɗa. Ai matsala ta addini ba ka cewa kawai ka ji an faɗa, sai ka ba da dalili. A babu kokonto hutubar sallar juma'a a magana mafi inganci na malamai sharadi ne ga sallar juma'a. Kamar yadda Imam Ibn Qudama rahmatullahi alaihi ya kawo cikin Al-Mughni, mujalladi na 2, namba na 74, cewa al-khutba shartun li sihhati salatil juma'a, cewa yin khutba sharadi ne na ingancin sallar juma'a. Amma ba iya nufin wai kai gaba mu a masallacin da aka haɗu baya halatta mu zo mu ce za mu yi juma'a babu khutba. Abin da hadisi ke nufi kenan, cewa bai halatta mu haɗu mu ce ba za mu yi khutba ba. Wannan kuma da bambanci, liman ya yi khutba, kai kuma ka zo ana khutba, ko kuma an kammala za a tsaye da sallah, ko ma an fara sallah. Idan kai ma mu ne mai bin liman, a magana mafi inganci kana samun sallar juma'a ne matuƙar kalis mafi kanta ruku'i na raka'a ta biyu. In ka samu ruku'i raka'a ta biyu, a magana mafi inganci ka samu sallar juma'a. Dogaro da hadisai da Imam An-Nawawi rahmatullahi alaihi dogara a kai, sai suna cikin Al-Majmu' a mujalladi na 4, namba na 588, yana cewa magana mafi inganci ana riskar sallar juma'a daga ruku'in raka'a ta biyu ne, inda dama raka'o'i guda biyu ne. Ya kuma dogara da hadisai da dama, daga cikinsu akwai hadisi na Bukhari da Muslim. Muslim Allah ya ji kansa ya kawo shi hadisi na 580 da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa man adraka raka'atan min as-salati faqad adraka as-salata. Dukkan wanda ya riski raka'a ɗaya daga sallah to ya samu wannan sallah.
Ya samu ruku'i ɗaya a sallar Juma'a, ya samu sallar Juma'a. Akwai hadisi da ke cikin Irwa'ul Ghalil, hadisi na 622, da manzon Allah tsira da aminci sabata gare shi magana akan ita sallar Juma'a ma ake bance da cewa man adraka raka'atan min al-jumu'a aw salatin ukhra falyudif ilayha ukhra faqad tammat salatu.
Na'am.
Manzon Allah ya ce duk wanda ya riski raka'a ɗaya ta sallar Juma'a ko wata sallah, to in ta sallar Juma'a ne sai ya karo raka'a ɗaya da ta saura, hakika sallarsa ta cika. Tun da ya ce faqad tammat salatuhu, kaga ba magana cewa ko ba a samu sallah ba. A magana mafi inganci, ka samu ruku'i ka samu sallah. Wanda bai samu ruku'i ba, a magana mafi inganci ya samu wani ɓangaren sallah amma bai samu sallar Juma'a ba. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum. I wish to confide in you that to ni confide in da bai dace karanta ba. Wani bawan Allah da ya ce Allah ya ba shi ta da take da matsala na depression. Yanzu tun tana SS2, aji biyar kenan ko, a gaba da primary, yanzu ta kusa ma kammala jami'a, tana kuma karɓar magani na likitanci, kuma ana mata magani na addini. Kuma sai kwanakin nan halin ya ƙara muni, har tana ƙoƙarin ɗaukar poison, guba za ta sha ta kashe kanta. Halin ya yi muni, kuma tana da ƙoƙari, don haka ma tana da haɗin izu 40 a cikin Ƙur'ani. Don Allah muna buƙatar addu'a bayan Allah a taimaka mana da wannan hali da muka samu kanmu a ciki. Allah ta'ala ya ba su lafiya. Allah ta'ala ya sa zakar jiki ne. Muna mata addu'a da as'alullah al-azim rabbal arshil azim an yashfiha.
Amin.
As'alullah al-azim rabbal arshil azim an yashfiha.
Amin.
As'alullah al-azim rabbal arshil azim an yashfiha.
Amin.
As'alullah al-azim rabbal arshil azim an yashfiha. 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 Sai a yi ƙoƙari a ga tana zama da alwala, kuma a yawaita yin sadaka. Mun yi bayani akan falalar sadaka lokacin jinya. A dage a yawaita sadaka, musamman sadaka na ruwa iya da muhimmanci.
Na'am.
A yawaita yin sadaka, kuma a gidan da take zaune a yawaita karanta Suratul Baqara da Ali Imran. Wannan iya da matuƙar muhimmanci, kuma a sa ido a ga tana azkar na safiya da yammaci da dare. Kuma ma tambaya ta ita ce, menene hukuncin sallah a gaban liman? Magana akan sallah a gaban liman matsala ce khilafiya tsakanin magabatan mu, Allah ya ji kansu.
Amin.
Amma magana mafi inganci a ciki shine cewa kada a kuskura a yi sallah gaban liman sai da larura.
Na'am.
In babu larura, a magana mafi inganci sallar na iya ta gaba ta karbuwa. Idan muka duba Majmu'ul Fatawa na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaybi At-Tamimi rahmatullahi alayh, a mujalladi na 13, namba na 44, ya yi magana akan wannan matsala din, ya ce malamai sun yi maganganu guda uku. Na farko suka ce sallar qat'an ta lalace, duk wanda ya sallah gaban liman sallar sa lalatacciya ce.
Subhan.
Ya dogara da sun dogara da cewa tun da fiyayyen halitta yake limanci ba a taɓa samu ba ko a haka ko wata magana cewa wani ya wuce gaban sa ya yi sallah ba. Da sahabbai suka dawwama wajen sanya liman a gaba, wannan aiki ya ishe mu hujja cewa ba a wucewa gaban liman a tsaye da sallah. Sai yake cewa sahih an yi taqaddama al-imamu wajibun. Yace magana mafi inganci liman ya zama shi yake gaban kowa wajibi ne. Wa Allah ya taqaddam al-ma'mum ala al-imam, kada a bari mamu.
Na biyu kuma suka ce a sallan halal ne, sai dai ba a dace da sunna ba. Na uku suka ce a'a, in akwai zarura da ta tilasta haka sallar ta yi, in babu zarura sallar ta lalace. Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah sai ya karkata ga wannan fahimta cewa in babu zarura sallah ta lalace, in akwai zarura sallah tana iya karɓar ta. Sai ce zarura shi ne kamar ya zama masallaci ne ƙarami, dukka baya babu inda dan adam zai sallah sai ya zo gaba. Ta kowane ɓangare a baya babu wuri, saboda kuncin masallacin yana iya waye. Ko na biyu akwai rashin aminci da ba zai yi sallah a bayan ba, wataƙila akwai kunamu, akwai kaza da kaza, wani ya faɗa jarrabawa, sai zama yanayi bai fi gwaran ne ba, akwai tsammanin wani na iya halaka. To in babu wani wuri dole sai gaban liman, sai ce to a nan ana iya zuwa a jere da liman ko an wuce gaba gare shi babu yadda aka iya. Amma babu larura irin wannan, ka tabbatar baya akwai sako, ko wani saƙon ya kai kilomita 5 ana so ka je bayan da ya kai.
Na'am.
Sai dai in an ya tabbata babu wani wuri da ya halatta a yi sallar sai a gaba. To a nan ya ce a babin larura insha Allah ta'ala sallar ta, amma inda ganganci aka yi yadda mutanen mu suka saba kawai suna gaban masallaci suna tadi kada ya rasa raka'a ta farko ko sai ya kabbara a gaban masallaci, wannan bai ba, dole sai mun dawo mun haɗa sahu, shi ne abin da ya dace da sunna.
Na'am.
Wallahu ta'ala a'lam. Yau za mu tashi kan darasi na 15 a cikin suratu Ali Imran, sura ta uku daga cikin jerin gwanon surar Qur'ani daga sama a watan Ramadan hijira shekara ta 1444. Aya ta nawa? Ala ma in ka gane sai ka karanta kawai, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Na'am.
وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين.
Na'am.
ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Fa amma alladhina kafaru, amma waɗanda suka kafirce wa Allah, fa u'adhibuhum azaban shadida. Allah ta'ala ya ce zan musu azaba mai tsanani fi dunya, a duniya, wal akhirah, da lahira, wa ma lahum min nasirin, ko ba su da mai taimako da zai taimake su. A duniya Allah ta'ala zai musu azaba, a lahira Allah ta'ala zai musu azaba, sannan a cikin azabar lahira ba su da mataimaki. A wannan wuri ana kira azabar da zai wanda suka kafirce masa, suka karyata annabawansa, suka karyata manzanninsa, suka karyata littattafan da ya saukar tun daga Attaura, Injila, Zabura da sauran suhufi Ibrahim, suhufi Musa, da duk wani littafi da ba wani annabi. Allah zai musu irin wannan azaba. Azaba akan da mataki guda uku. A duniya akwai azaba, a lahira ya ce zai musu, kaga ta duniya fa u'adhibuhum azaban shadidan fi dunya, sai ta biyu wal akhirah, a lahira zai musu.
Na'am.
Na uku wa ma lahum min nasirin, ba su da mataimaki.
Allah.
Wato ka nemi taimako ma ba a taimake ka rahama ne. Da kuɗin ka kaje asibiti ka samu likita ya duba ka ka biya shi ka zai magani, Allah ya rahama ne. Da kuɗin ka wani ya yi noma, ka sayi buhun shinkafa ka kai gidanka a ranar sallah, ka sayi kaji biyu ko uku ka kai da kuɗin ka, Allah rahama ne. Wato in Allah ya ga dama da kuɗin ka ma sai ka rasa mai sayar maka. Shi yasa a rayuwar da muke ciki fa taimakekeniya muke wa juna. Wani ya yi noma, in an bashi da kayan sa ya asara, kai ka zo ka saya ka taimake shi, kai da kuɗin ka da aka sayar maka an taimake ka. Dan ba za ka ci kuɗin ba. Shi kuma bayan abincin ya buƙatar wani abu. In Da wannan ba zai wani abu ba, akwai magani, wataƙila akwai abu da zai siya na makaranta ƴaƴansa ko kuɗin makaranta. To za ka taimake ke ne a shi kenan, ka samu mai taimakon ka ya sayar maka ko ya siya a wurin ka taimako.
Na'am.
Don haka fa amma ladina kafaru, lalle ne wanda suka kafirce wa Allah. Wannan a cikin zamanin da ne ko a zamanin baya ne da baki ɗayansu, kafirci da Allah iya da cikin mafi girman taurin kai da kuma mai bujire wa ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma kafirce wasu na yi da baki, wasu na yi da aiki. To duk wanda ya kafirce wa Allah, ko a wannan zamani ya ce bai yarda da annabin da Allah ya turo ba, ko bai yarda da Qur'ani ba, ko bai yarda da addinin musulunci ba, ko wani abu da ya kamata haka a al'ummomin baya, ko wani ya karyata annabi Isa, ko ya karyata Linjila, ko wani abu ya karyata Annabi Musa, ko ya karyata Attaura, duka sun shiga cikin fa amma ladina kafaru. Allah ya ce fa u'adhibuhum, zan musu azaba. Na farko mai azaban shadidan fi duniya, azaba mai tsanani a duniya. Azabar da Allah ta'ala yake wanda suka kafirce masa a duniya ba ta kai kala kala. Na farko Allah yana iya ba su arziki ya cire albarka.
Na'am.
Na biyu, za ka ga duk wanda ya kafirce Allah, kowace ni'ima yake ciki a duniya baya baka sha'awa. Kowace iri ce, za ka ga babu abun sha'awa tare da shi, yana cikin kuncin rayuwa. Mutum zai kwanta kamar jaki, zai tashi kamar alade, babu wata addu'ar kwanciya ko addu'a ta tashi, babu wani ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Yasa wanda ya kafirce Allah ko bacci yake za ka ga babu abun sha'awa a baccinsa. Yadda ka san an yadda buhu, yadda ka san an yadda buhun dawa, lalatacciyar dawa, haka za ka ga shi kamar mushen alade.
Subhanallah. Subhanallah.
Haka za ka ga musu a yashi. Ƙololuwa kuma azabar da Allah yake musu a duniya, idan a lokacin da ake yaƙi ne, Allah ta'ala yakan ɗora mu'minai a kansu, su same su, su yi nasara a kansu, su ɗauki ganima, su kuma bautar da matansu ko abin da ya kamata. Da ƙarar ma tana da misalai ba ba.
فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض. والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم.
Jazakumullahu khaira. Fa idza laqitum alladhina kafaru, wannan suratu Muhammad aya ta 4. Allah ta'ala ce fa idza laqitum alladhina kafaru, in kun ci karo da wanda suka kafarta, sai ce fa darba riqabi hatta idza asqantumuhum fashuddu wathaq, sai dukan wuya. Hatta idza asqantumuhum fashuddu wathaq, in kun samu nasara kan su ku daure. Sai ce fa imma mannan ba'du wa imma fida, ko ya zama aminci bayan nan ko fansa har a kammala yaƙi. Kaga a nan shine wadhikum azaban shadidan fi dunya wal akhirah, saboda Allah ta'ala ya halartar da ke tare ko dan self defense ko kuma a yi ƙoƙarin emancipating masu rauni da ake azabtar da su. In ka duba kusan dukkan yaƙuka da manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yayi, suna da alaƙa da waɗannan ababen biyu ko wani abu mai kama da haka. Ko ƙoƙari ne na me ya kare kansa, ko kuma wasu masu imani ne ake zaluntar su, yake ƙoƙari ya je yanto su daga halin zalunci.
Na'am.
Wannan ko da a dokar duniya babu inda aka ce haka ne. Don haka ta'ala Allah ta'ala ce fa amma alladhina kafaru fa u'adhibuhum azaban shadida. Kaga wannan shi ma daga cikin azaban shadida. In ma ba yaƙin ba, to abin da Allah ya ba su yakan cire albarka a ciki, kuma yakan zama hujja ne a kansu gobe kiyama. So duk abin da Allah ya ba mutum ya kwashi albarka, to abu babu abun shawa a cikinsa. Na biyu kuma sai ce wal akhirah, a lahira ma akwai azaba. Ai shine fa u'adhibuhum azaban shadidan fil akhirah. Mafhum? Tayyib. Na farko shine fa u'adhibuhum azaban shadidan fid dunya. Na biyu fa u'adhibuhum azaban shadidan fil akhirah. Saboda duk ya shiga ciki ne. A lahira ma Allah ta'ala zai musu azaba mai tsanani. Yan wutar tun ba su shiga wutan ba tukun da ake fara musu azaba, wutar take buƙatar su zo zuwa gare ta, kuma in sun shiga ciki sai azaba ta bismillah
بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
Wannan cikin suratul Furqan insha Allah ta'ala, aya ta 11, 12, 13, 14. Allah ta'ala ce bal kazzabu bis sa'a, hakika sun karyata da tashin kiyama, kuma mun yi tanadin wuta ga wanda ya yi mai ya karyata kiyama. Wata wuta? Wutar sa'ir. Sai ce idza ra'athum min makanin ba'idin sami'u laha. Idan wutar ta hango ɗan wuta tun da bata shigo ba, daga an sa mala'iku ku tare ɗan wuta ku kai, sai ta hango su daga nesa. Allah ya ce tana ganin su, ita ce mai ganin, tana da ido.
Na'am.
Idza ra'athum, in ta gan su da idon suna zuwa, min makanin ba'idin, daga nesa, laha tana da mai taghayyuzan, sai kaga tana fushi, tana kuki, tana ƙara wa zafira.
Allah. Inna lillahi.
Yadda ake sa zaki a cikin gidan zu ya ga mutane a wurin, kaga yadda yake yi, to wannan dabba ce zaki waccan wuta ce take yi, ƙugi take ta hango wata cewa ga abinci, a kawo da ruwan, a kawo su da ruwan. Kuma ita wutar da wannan wutar duniya ba wai wutar murhu ta gidanka ko ta gas kuka ba, wutar da tafi kowace tsanani a duniya. In ana volcanic eruption, shine kamar dutse yana aman wuta, na daga cikin wutar da kowace zafi a duniya, irin yadda kake ga dutse na aman wuta, to wannan annabi ya ce kashi ɗaya ne cikin 70 wutar lahira.
Allahu akbar.
Is only ɗaya cikin 70. Shi ɗan wuta kuma za a kai shi don wutar ta gode, ba haka ake barin sa ɗan ƙaramin halitta ba. Haƙorin ɗan wuta guda ɗaya ya kai girman dutsen Uhudu.
Allahu akbar.
Kujerar da zai zauna a cikin wuta ta kai tafiyar kilomita kamar 400 tsakanin Makka da Madina.
Allahu akbar.
Shi ne na ta zayyuka da wasu. Aya ta 12, ta 13 ya ce wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'aw hunalika thubura. La tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira. Ita ce aya ta 13. Aya ta 13 Allah ta'ala yake cewa me? Wa idza ulqu minha makanan dayyiqan, idan aka jefa su cikin wuta ɗan wuta a wuri wanda yake mai kunci, muqarranina, wato muqarranina shine an daure su irin daurin butar mala. Wato in za a kai ɗan wuta wuta, ana daure shi da ake daura huhun goro, saboda a bashi da farce ma yayi susa a wutan ni'ima ne, rahama ce wannan. To da haka ana daura ɗan wuta ne yadda ake daura huhun goro, shine muqarranina da au hunalika thubura. Sai ɗan wuta suka cewa sun shiga uku, sun halaka, sun shiga uku. Maimakon a ce su yi haƙuri, sai su ji wani sauti na cewa la tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kaseera. A yau kar ku kira halaka guda ɗaya, ku yi ta kiran halaka da yawa, haka za a gaya musu. Wato kenan amma ce yi haƙuri a cikin rahama ne a duniya.
Allah.
Ka zo kana kuka a ce da Allah yi haƙuri. Ka zo an maka rasuwa ka damu, wani ya ce yi haƙuri, a rama yi haƙuri, wallahi rahama ne. Su ƴan wutan suka yi kuka kun shiga uku, a ce kun shiga biliyan 300 ne, ku je ku shiga uku. Ba wanda zai ba su haƙuri. La tad'u al-yawma thuburan wahida, yau kar ku kira bala'i ne, ku yi ta kiran bala'i da yawa, wani ku thuburan kathira. Aya ta 14. Allah yana gama wannan sai ya ce, sai shi ya shiga maganar aljanna. Qul adhalika khairun am jannatul khuldi allati wu'ida al-muttaqun.
Allah.
Aya ta 15. Yanzu wannan bala'i shi kuma alkhairi ko kuma aljanna da aka yi tasa ne ga masu takawa, wanne ne? Ai akwai tambayar da kai ka san dai imani zai wuce aljanna, amma akwai abin da ba yi da amsa. Saboda ba buƙatar amsa nake, ba yi za a kwatanta wuta da aljanna. Ai ba su kama hanya ɗaya ba, in dai ba mahaukaci ne mutum ba. Mahaukaci an kai shi gidan yari, da Da ya kwana uku ya ci jiki, an zo ganin sa, ya ce shi ko wallahi gara gida da nan wuta. Ya ce wallahi gida ya fi, don ba hauka ba ta za a ce da da gidan yari da gida ɗaya ne. To ita wuta haka take, in an kai ɗan wuta haka ake kai su a ɗaɗɗaure su a jefa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fa u'adhibuhum azaban shadidan fid dunya wal akhirah. Ita ce azabar wuta da ake musu. Sannan na uku kuma Allah ya ce wa ma lahum min nasirin, wallahi ba su da mataimaki, ba mai taimakon su. In za su ba da duk duniya ba za a iya taimaka musu ba, a takaita musu ba abin da za a iya yi. Za su kai matakin da ko me suna buƙata a lahira a musu, ko a su bayan ko menene ba zai yi ba. A duniya take haka. A duniya kana iya sayan gida, a duniya kana iya sayan mota, kana iya sayan keke ko mashin ko wani abu. A duniya kana iya sayan keke ka hau, kana iya sayan rumfa kana kasa kayan ka a kasuwa, duk kana iya ba da kuɗi a baka magani. A duniya ana iya kama wani a ce an sa mata tara kaza ko gidan yari shekara ɗaya ko tara kuɗi 500,000 ko miliyan 1. Duka a duniya ana, amma a lahira Allah ya ce wa ma lahum min nasirina, babu wani abun da ɗan adam zai iya bayarwa a lahira a karɓe shi. Har ma za ka ba mu misali.
يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى.
الله.
Wannan cikin sa'ala sa'ilu bi azabin waqi, suratul ma'arij, aya ta 11 da 12 da 13 da 14 da 15 da 16 da 17. Allah ta'ala ya ce yubassaruna, su ɗan wuta suna iya kallon ɗan uwansu, uwa da uba da mata da ƴaƴa da abokanai da aminai da yara da gaba ɗaya. Yawaddu mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idin bi banihi. Mutane ɗan wuta su ne al-mujrimu ne ke. Dan wuta al-mujrim yana begen ina ma zai iya fansan kansa daga wutan da ƴaƴansa.
الله.
Inda za a amince zai ɗauki dukkan ƴaƴansa a duniya da ya haifa ya ce Allah ka yi su ne a cikin da wajen su je su shiga. Wa sahibatihi wa akhi, zai ba da matarsa ko duk matansa, wa akhi da ƴan uwansa da suke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, duk a kwashe su. Wa fasilati allati tuwi, in akwai wani wanda ke taimakonsa a duniya mai bashi shelter, wanda yake ubangida ko wani abu ko ma wane ne zai iya ba shi.
سبحان
Wa man fil ardi jami'an thumma yunji, inda zai ba da duk mutanen duniya dan a yanta shi zai yi. Aya ta 15 Allah ya ce kalla inna laza.
الله.
Wallahi duk ba zai iya yiwa ba. In an je lahira ba fa yadda za a yi a lahira a gyara, a duniya ake gyara, amma wallahi a lahira ba wanda zai je gyara, kuma babu wani abu ɗaya da mutum zai ba da lahira a saurare shi. Ka dai duba, mutum zai ba da fa hatta iyalinsa da ƴaƴansa da abokanansa da ƴan uwansa da iyayen gidansa, amma aka ce kalla innaha lazza, wuta ce ta laza, nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla.
الله.
La ilaha illallah. Wuta ce da ke fisgan nama tun daga kansa har fiskarsa. Shi yasa Allah ya ce wa ma lahum min nasirin, ba su da mataimaka. Yubassaruna, suna kallon yan uwan nasa ba wanda zai musu. Jama'a, wuta bala'i ne, kuma Allah ta'ala ba abokin wasan mu ba ne. Wuta ko ta duniya aka bar mutum da ita, ai bala'in ya kai bala'i. Fiyayyen halitta iya tare da sahabbansa. Wata rana sai ya ji wani ƙara a cikin wuta, wani ƙara. Sahabbai suka ce me? Sai ce wani dutse ne aka jefa shi a wutar jahannama, yana gangarawa, shekara 70 da jefa shi sai ya isa ƙarƙashin ta.
الله.
Shekara 70 yana tafiya, yadda ba za ka Zo bakin rijiya ka jefa abu, ba wai gungura yake ba, jefawa ne, amma san da shekara 70 tukun ne isa ƙarshe, kuma yana tafiya ƙasa. Don Allah akwai bala'in da ya kai wannan? Ka taɓa jin fitina irin wannan? Don haka fa amma alladhina kafaru fa u'adhibuhum adhaban shadidan fid dunya wal akhirah wa ma lahum min nasirin. Ba su da mataimaki. Duk abin da zai kai ka kusa da wuta ka nisance shi. Rayuwar da ba mu zo mu tabbata ba, mun zo ne kawai gidan jarrabawa, mu koma lahira a mana hisabi. In muka je lahira hisabi, wani ɓangare ne je wuta, wani ɓangare ne je aljanna. Wanda suka bi Allah suka aljanna, wanda suka saba Allah suka bi wuta. Kuma mutuwan nan ba su da lokaci. Kar ka ɗauka kai saurayi ne ko ke budurwa ne, irin yadda yanzu matasa da 'yan mata suke zama, ba a tunanin Allah, addinin an takaita shi. Masu addini ma izgili ake musu, hijabi abun izgili ne, gemu abun izgili ne, shigar addini abun izgili ne, wa'azi ma yanzu a wajen wasu ƴaƴan musulmai abun izgili ne wa'azin ma. Saboda me? Saboda duniya ta musu daɗi, iyayensu suna da rufin asiri, za a yi biki a kama hall, a zo a haɗa maza da mata, babu kunya, ba sanin ya kamata, babu addini, har iyaye su zo gaban jama'a, uwa tana sa wa sirrinta abinci a baki, uba yana sa wa matar ɗansa abinci a baki cikin musulmai. La ilaha illallah. Ina addini, ina ɗabi'ar mu ta kunya, ina musulunci yake? Yara suna tsalle, suna bayyana tsiraicin jikinsu, suna saka bidiyo online ana kallo, kuma a gidan iyayensu suke yi. Uban yana tunanin yasa ta waye. Wutar ɗan wasa ne? Allah yana wasa da mu ne? Allah ya gari a al'ada ka gagara gane ina musulmi yake, ina wanda ba musulmi ba. A sanya kaya ka gagara ganewa, a mu'amala ka gagara ganewa, muna karanta Qur'ani. Suna.
وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين.
Wa amma alladhina amanu, amma waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, suka yi ayyuka da ƙwarai, ni da ku duka Allah ya samu a cikin su.
Amin.
Fa yuwaffihim ujurahum, Allah ta'ala zai cika musu ladan su. Wallahu, Allah, la yuhibbu zalimina, baya son mutane azzalumai. Duk wanda yake azzalumi Allah ta'ala bai son sa.
Allah.
Wa amma alladhina amanu, amma ne waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, suka yi ayyuka da ƙwarai. A mafiya yawan lokaci Qur'ani yakan kawo siffa biyu, ko ce ku yi imani da aiki na ƙwarai, ko kuma wanda ya imani ya nisanci shirka. Nisantar shirka da kana bautar Allah wanda yake tabbatar da kai kai mai imani. To waɗanda suka yi irin waɗannan ababe su ne Allah ta'ala yake saka musu da gidan aljanna. Har ma za ta ba mu da
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Na'am.
Wannan Suratul Kahfi aya ta 107 da 108. Riƙe mun su ka ƙetare na 109 ka kawo ƙarshen na 110.
Na'am.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما
Shi ne ƙarshen aya ta 110 a cikin Suratul Kahfi: faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan. Kaga falyamal amalan salihan shine innal ladina amanu wa amilus salihati. Su kuma amanu sai ce ne wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Ko da shirka a cikin ibadar shi ne da su wa amal ladina amanu. Sannan wa amilu salihati shine falyamal amalan salihan. Wannan shi nake nema. So haka imani bai tabbata ya zama imani a zuciyar mai imani sai mun nisanci shirka. Duk abin da aka ce shirka ne, mu nisance shi. Mu bauta wa Allah tsantsa wajen koyi da Qur'ani da sunna bisa ga bayanan magabatan mu. Na biyu kuma, dukkan abin da aka ce shirka ne, mu nisance shi. Zuwa wajen ɗan boka, ɗan sihiri, matsafi, mai kulumboto ko mai kaza da kaza, wannan dukka ba ka zama mai imani sai ka nisance su.
Na'am.
Wallahi tallahi billahi, idan Allah ya hana ka boka ko matsafi, ba zai ba ka. Dole ka amince da Allah. Kuma wallahi tallahi billahi, idan Allah ya baka boka ko matsafi, ba zai baka ba. Kuma in ba ɗansu basira ce ba, shi mutum ka je wajen sai baka kuɗi a saka ba shi kuɗi. Shi ai ya dace zama baya buƙatar komai a wurin ka. To in dai yana da hanyar da zai baka aihuwa, ko zai baka mulki, ko zai baka nasara a zaɓe, ko abin da ya kamata ka ba ka samu mai. Duk wani abin da kake nema a nan duniya ko a lahira, bawan Allah na bai na iya zama sanadi, amma wanda ke da ikon bayarwa shine Allah. In ba sanadin wani, Allah ya gama zai baka dalilin sanadin wani. Amma ɗan adam shi bai sai bayar ba. Kuma abin da kai shi ne ɗan adam ba wai da ke da buƙata a wurin ka kuma shi zai baka wani abin da ya kuɗin, ko ya baka aihuwa, ko ya baka mata, ko ya baka kaci zaɓe, ko ya baka kaza, kuma kai sai hankalin da ya ga wai hakan zai yi. Kuma da yake ya rera tunaninka, sai ya wautar da kai, sai kana zuwa wurin sai gane ya fahimci buƙatar ka. Saboda kowane wurin ka tinkara cikin sauƙi za ka yi gane menene irin yanayin damuwarsa. In ɗan kasuwa ne wajen da za ka yi gane damuwarsa. In mace ce ta zo ta su biyu ne ko uku ko huɗu, daga nan zai iya fuskantar mai damuwarta. Tana zuwa ta kuma sai ya ce mata, ya mutane gida? Suna can sun sa da kuma kishiyoyin. Tana zuwa sai ya ce, na gane damuwa. To daga nan kin ba shi bakin ka.
Na'am.
In ka zo ka tsuguna gaban sa kai da mulki ne kace kaza ake, sai fara magana da wannan matsalar mulki ne, ko yana so ya ci zaɓe lokaci kaza, sai ya canka da barbaru suke. Gara irin ma na da da su ɓatar ta gaske ce da aljanu suke aiki da suka kafirce wa Allah. Amma na yanzu ma ba wani abu ba, kawai tsabar iya cuwa-cuwa da cin basiri. Ba wani abu, tsabar iya kawai rena wayo ne. Kawai ya rena maka wayo, sai zo ya ta maka kawai duru duru haka. Ba wani mai baka abu sai Allah. Kuma in ka biye ba, sai ya raba ka da Allah, kuma ka yi biyu babu.
Subhanallah.
Nan duniya ba ka samu ba, na uku ka biyu ya asarar kuɗin ka je lahira, kuma Allah ta'ala baya buƙatar ka.
Subhanallah.
Akwai bala'in da ya kai wannan? Duk abin da muke nema, mu nema a wurin Allah. Babu wata matsala ɗaya a duk duniya da kake neman mafita a wurin ko alherin da kake nema face wallahi tare Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai da yadda ake nema. Ko menene a duniya, in ka bi suna, babu wanda ba a karanta da kai yadda ake yi ba.
Allah.
So da ka mu amince da wannan, mu nisanci shirka, shi zai tabbatar da imanin mu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma babu wanda ya san gobe ko jibi sai Allah. Kowanne ana iya tsammani kaza ya yi kama da kaza, amma yaƙinin gobe ko jibi sai Allah. A da a baya sai a ce wai za a kashe mutum da Yasin. Yasin da Allah ya saukar a karanta Qur'ani da aiki da shi. Wani sai koma ya zai ce wai Yasin ta zama ta kisa a yanzu. Kai ka ji dan Allah zalunci wa Qur'ani. Qur'anin da ya zo ya rayar da mu, wanda za a yi kisa a kisa. Ko a rubuta summun bukumun umyun, sai a rubuta a bubuɗe ya shafi kusa maka, sai a bubuɗe a rubuta sunan kuma za a halakar da shi. Allah bai saukar da Qur'ani don wannan ba. Allah ya saukar da Qur'ani ne don a yanta mutane daga wuta zuwa aljanna, a cire su daga cikin halaka zuwa tsira, a ba su rayuwa wacce take mai daɗi, hayatun tayyiba. Qur'ani ya zo ne ba mu rayuwa mai daɗi. Man amila salihan.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم
Min zakarin, namiji, aw unsa, ko mace, wa huwa mu'minun, iya mu'min, Allah ya ce fa lanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi. Rayuwa mai daɗi ba ana samun ta ne a yawan kuɗi ba, ba ana samun ta ne a yawan karatu ba, ba ana samun ta ne a mulki ba, ba ana samun ta ne a kyau ba, ba ana samun ta a ƙarfi ba ne, ba ana samun ta a iya shaidanci ba ne, ba ana iya samun ta a iya rawa ba ne, ba ana iya samun ta a cin mutunci ko sharri ko kasafi ba ne. A abu ɗaya ake samu, shi ne a cikin imani da Allah. In kai imani da Allah, duk duniya ba wanda ya kai ka rayuwa mai daɗi. Yanzu ka kalli alama ya yi kamar iya da damuwa, ya maka kamar iya da damuwa. Dan adam da iya da buƙata, amma bisa ga kwatanta bin Allah ba za a ga alamar wani abu ya dame shi ba. Ba abin da ke baka peace of mind a duniya wallahi kamar imani da Allah. Duk duniya ba abin da ya kai shi peace of mind. Mutane da suke da kuɗin da ba su da suka mallaka ba a duniya, amma ƙoƙarin ƙara kuɗin ya hana su bacci. Mutane da suke da mulki, mulkin ba sa iya bacci a kansa. Duk wani abu da ɗauka na duniya, ba wani abu da zai baka rayuwa mai daɗi kamar wannan. Sabon Allah baya bayarwa. In ka samu hayatun ɗayyiba a kuɗi, to imanin ne ya albarkaci kuɗin.
Na'am.
In ka samu hayatun ɗayyiba a kasuwanci, imanin ka ne ya albarkaci kasuwanci.
Allah.
In ka samu hayatun ɗayyiba a mulki, imanin ka ya saka. Amma aka zara imanin, dukkan wata ni'imar duniya bala'i ce. Don haka Allah ta'ala ya ce wanda suka yi imani da aiki na ƙwarai, fa yuwaffihim ujurahum, Allah ta'ala zai cika musu ladansu. Cika ladansu, malaman Qur'ani suka ce shine Allah zai ba su aljanna. Ayoyi da ya cika ba a rama ne kai mana sai ka ɗauko mana.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Jazakumullahu khairan. Suratul Kahf aya ta 107 da 108. A waɗannan ayoyi biyu shine fa yuwaffihim ujurahum, cika ladansu shine Allah zai ba su aljanna, ba kuma kowace ba, aljannan firdaus.
Na'am.
Shi yasa ya ce innal ladina amanu wa amilus salihat kanat lahum jannatul firdaus nuzula. Ko ba ka jin larabci ka san magana na da daɗi. Ka ji ta: innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula. Abada. Shi daɗi ba sai ka san yare ba, ko a Chinanci ake tafsiri, sai kan kira abu mai daɗi za ka gane. Jannatul firdausi nuzula, wanda suka yi imani da aiki na ƙwarai, Allah ta'ala ya ce aljannan firdausi ta zama nan ne masaukinsu. Akwai VIP da ya wuce wannan? Kuma ya ce khalidina fiha la yabghuna anha hiwala, za su tabbata a cikinta amma kuma ba sa neman canji. Aljanna ce kadai abin da duk duniya da lahira za a baka baka neman canji. Yanzu a nan duniya duk inda aka yi gini, in ka shiga cikin sa kai shekara 5, 10, 20, ya zama tsoho. In kaya da kana neman canji, babu wata ni'imar duniya da ba ka sha wata ka canja a kawo maka wani sabo. Sai ka riƙe waya iPhone, ka ce ai sabo ya fito da old model ne, sai ka sake yin sabuwa. In mota ce, sai ka shiga ɗan yi numfashi tana amsawa, to ne sai ta old model ne, ka san new model ta fito end of last year. In kai bayan mota ne ko sai ka riƙe koma ce. So ita duk ni'imar duniya tana iya tsufa ko a nemi ƙarin wani abu, amma ita aljannan firdausi, saboda yadda Allah ya ƙera ta, ya haɗa ni'imomi ninkin ba ninki, duk wanda ya shiga cikin wancan akwai ƙari ya ce a babu buƙatar ƙari.
Allah.
Kana neman canji, ba za a canja ba, nan yayi ko me kai za ka ga babu wani abu da kake so a zo a canja maka kyau. In a gida ne zai ka ce gidan yayi kyau, amma ba kwanin bai yadda kake so ba. A nan ɓangaren bai yi kaza ba, ko ban ɗakin ya yi ƙarami. Ita aljanna ka shiga babu ba architect da ya isa a duniya ko building engineer ya shiga ce wai nan wurin da na ce ai kaza ba yake magana. Talakan aljanna, talaka aljanna da ne ce dan alaro yan akwai shi wanda ke fi kowa talauci duk aljanna, ana ba shi kwatankwacin ni'imar duniya sau 10 ne.
Allahu Akbar.
Ita wannan duniyar duk abin da ka sani a cikin ta 10 za a bashi.
Allah.
To shine tana kan akwai ɗan alaro a aljanna, to shine wannan. To kai yanzu ka shiga wasu ni'imomin duniya ka gani sai ka ɗauka ma wallahi kamar a lahira kake aljanna. To amma Allah ka kai mu aljanna. Allah ta'ala ka ba mu aljanna. Allah ta'ala ka ba mu aljanna. Wannan cika musu lada shi ne Allah ta'ala zai ba su aljanna. Saboda me? Saboda sun kwatanta aiki. Aikin ɗan adam zai iya kai shi aljanna? Duk duniya babu wani aiki zai kai shi, amma abin da ake nufi idan ka yi ƙoƙari sai rahamar Allah ta cika maka sauran makin da baka samu ba, sai ka tafi aljanna.
Na'am. Na'am.
Abin da ake so ya zama ne daidai ɗinka ya fi kurakuranka, kuma a cikin kurakuranka ka samu kai mushriki ne.
Na'am.
In ba kai mushriki ne to kuma wannan gaba ɗaya condemn ne.
Subhanallah.
Shi yasa hadisi ya tabbatar da aljanna dan aikin mutum ba shine kadai ba, sai da rahamar Allah. Annabi ya ce sallitu qaribu wa ana la yanju ahadun minkum bi amalihi, qalu wala anta ya rasulullah, qala walau ana illa an yataghammadani Allah bi rahmatin minhu. Annabi ya ce hadisin ya Bukhari hadisi na 5673, ya ce an ce ku daidaita ku daidaita, ku sani babu ɗan adam da zai shiga aljanna don aikinsa. Sahabbai suka ce ko kai, ya ce ko ni, sai dai rahama Allah ta kai ni.
Allah.
So dukkaninmu a nan muna fatan shiga aljanna, amma mu zama beneficiaries ne na rahamar Allah, ba wai tsagwaron aikin mu ba. A'a, za mu yi duk ƙoƙarin mu saboda salvation na musulunci, rahama sai ta zo sai ta cika ta maka sai a kai ka cikin aljanna insha Allah ta'ala. In muka shiga aljanna kuma sai ka nemi inda muke, Allah ya kai mu.
Allah.
Sai ka tuna mana da darasin addu'ar Allah ka kai mu insha Allah ta'ala. Ko muna can fadar manzon Allah.
Allahu Akbar.
Wallahu la yuhibbu zalimin. Allah ta'ala ya ce shi baya son azzalumai. Anan abin da yake nufi shine la yuhibbu mushrikina.
Na'am.
Allah bai son mushrikai. In azzulmu ne shine wadu shay'i gairi muhalli. A duk laifi da zai hana mutum shiga aljanna ba wanda yake shirka. Ana fasara shirk da azzulm. Akwai misalai da yawa wani arama ba abin da ya sauka.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن، أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Arama ya sauko ƙasa kuma ya haura sama.
Allah.
Cikin Luqman ƙarshen aya ta 13, inna shirka la zulmun azim. Luqman ya yi wa ɗansa wa'azi shi Luqman sai ya ce inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne mai girma. Kaga ashirku huwa zulm kenan. Aya ta biyu ne ga cikin suratul An'am aya ta 82 da Allah ta'ala ya ce da suka yi imani wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ay bi shirkin in Ibn Mas'ud da annabi ya gyara musu wannan tafsirin. Wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun wa tilka hujjatuna. Sau da kenan in kai imani baka haɗa shi da zalunci ba, wato shirka, to masu wannan su ne shiryayyu. Baka duk abin da zaka yi shi biyu da ba ka same ka da shirka. Wannan ɓangaren logo area ne, kar a same ka da shirka. Duk abin da aka ce haɗa Allah da wani ka tabbatar ba shiga cikin sa ba. Ka zama ka je gaba da Allah da tataccen tauhidi, sauran kurakuran da inda kuma ba ka samu max enough ba, to rahamar Allah sai da kai ka aljanna. Muna roƙon Allah ya kai mu aljanna da rahama sa.
ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
Zalika wannan karatu da muke ta yi tun daga inda muka taso, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamin, a cikin Ali Imran aya ta nawa? Ta 33 har zuwa kan wannan aya ta 58. Aya 20 da nawa? Aya 25. So duk wannan karatu da aka yi shine zalika na tulu. Wannan da muke ta karanta maka shine da farko. Na biyu kuma dukkan abin da aka karanta na Qur'ani ya shiga ciki.
Akan ka min al-ayati, ya daga cikin ayoyin Allah, wa dhikril hakim, da kuma Qur'ani wanda yake mai hikima. Natluhu alayka, muna karanta shi gare ka, min al-ayati, na ayoyi. Ina ce ana karanta a ina kenan? A ina ake karantawa? Qur'ani iya da wurare da dama. Ana iya rubuta shi yanzu a takarda, ana iya rubuta shi a jikin allo, ana har yanzu ana iya rubuta shi a jikin fata, yanzu ana iya sa shi a kwamfuta, ana iya sa shi a smartphone, ana iya haddace shi, amma wanne ne fi daraja? Idan Allah ya ce preserving Qur'ani, ana ma ba misali.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Mm. Allah. Na'am.
Duka tilawar Qur'ani babu wanda ya kai tilawar da aka haddace Qur'ani. Allah yana kara Qur'ani, amma waɗanda suka haddace su ne babban jagorori, sojojin kare Qur'ani. Yanzu Qur'anin da ke cikin ƙirjin araba da ya fi wannan muhimmanci a wurin mu yanzu.
Allah.
Wannan yana iya ƙonewa, amma wannan matuƙar iyayen insha Allah ta'ala yana nan. Wannan cikin suratul Ankabut aya ta 49 ya ce bal huwa ayatun bayyinatun. Kaga maganar ayoyi fi sudurin ladina utul ilma, a cikin kira da waɗanda Allah ya ba su ilimi.
Allah. Mm.
Ka gani man yana da haji ko yana da rawi, yanzu ka duba duk inda kace arama a kawo mana misali. Wani lokaci wurin da ma baka tunani arama sai je ɗauko maka. Shine fa me fi sudurin ladina utul ilma.
Na'am.
Wannan Qur'anin mun ka ɓace shi baka yi komai ba, saboda ƴaƴanmu ma suna haddace Qur'ani. Yaro da ɗan shekara 7 ko 8 ya haddace Qur'ani, duk duniya ne akwai littafin da ya kai wannan girma da aka yi preserving ake haddace shi da sauƙi kamar Qur'ani.
Allah.
Wannan kaɗai ya ishe ka tabbatar da Qur'ani gaskiya ne. Sai ka haddace Qur'ani, ka yi rubutun PhD thesis, ba ka haddace kashi 5 cikin 100 ba. Kai ka zauna ka rubuta thesis ɗinka, ka je kai defense, aka baka PhD, amma sai ka ga da yake abubuwan asatirul awwalina ne. Baka kiyaye komai ba a ciki, kuma babu paragraph ɗaya da ka haddace. Ko akwai? In ba ka isa kai PhD ka kawo mu ajiye shi mu maka jarabawa. Mu buɗe Qur'ani mu jawa arama, kai mu buɗe mu ja maka ka isa, kai ka rubuta. Akwai hujjar da ya wuce kai ka rubuta da alƙalamin ka? Wani abu sai Qur'ani shine mu'jiza ta addinin musulunci da Qur'ani.
Allah.
Shine zalika natluhu alayka min al-ayat, dukkan tilawa mafi inganci tace Qur'ani da ke cikin kirazan mahaddata. Kuma mahaddata da yau a duniya miliyoyi ne. Miliyoyi ne mahaddata. Kana tashi mutum ka ɗauka ya kai karasa maka ita. Muna da masu rubuta Qur'ani da hannu har a yanzu, da hannu za a rubuta shi, kuma tun daga farkon sa har ƙarshe. A waɗanda muka yi zama da su a tsangaya akwai irin Malam Musa, shi da yake mu mun zaɓi karatu muka yi ta nan wurin, shi ya koma ya buɗe tsangaya ya aka iya rubuta Qur'ani wata da muka yi da shi a tsangaya. Aikinsa kenan ya rubuta Qur'ani da kansa.
Allah.
Kuma ɗaya ne daga cikin da dama da muka yi da su a tsangaya har yanzu aikin da yake kenan. In ba Qur'ani na ka baka ka zauna ka rubuta gaba ɗaya. Yanzu ana a ce sai wanda ya rubuta national anthem na Najeriya ya fita, wallahi da ba su fita ba. National anthem kuma shekarar 22 kana boko. 22 kana boko. Amma national anthem, national pledge, a rufe ƙofa sai kowa rubuta ya fita. Wa dhikril hakim, kalmar azzikr shine Qur'ani. Kana akwai misali.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Wannan cikin suratul Hijr ke da aya ta 9. Suratul Hijr aya ta 9 ko? Haka ne. Inna nahnu nazzalna dhikra, Allah ya ce lalle mu muka saukar da azzikr shine alquran. Wa inna lahu lahafizun, kuma mu muka alƙawarin kare shi. Allah ne ya saukar da Qur'ani kuma shi ya ce zai kare shi. Dukkan takardun da Allah ya saukar a daga sama babu wanda Allah ya ce na yi alƙawarin kare shi sai Qur'ani.
Na'am.
Shi yasa sauran akan iya canja saƙon da ke cikin su, amma wannan Qur'ani ba zai canzu ba. Duk babu wani zamanin da ake yaƙar musulunci a duniya irin yanzu, babu shi. In ka ce kai musulmi ne a duniya yaƙar ka ake yi. In ba za a ce mun yaƙe ka dan kai musulmi ne ko bai kwatanta ba, sai an nemi wani sanadin da za a yaƙe ka da shi. Saboda me? Saboda kai musulmi na ƙwarai ne.
Allah.
Ana son kowa ya zama liberal muslim, Musuluncin a baki ne kadai, baya cikin aiki. Ka sha giya, ka sha taba, ka ga mata ka rungume su, to haka ake so a ga kowa zama. In ba kana da bambance halal da haram ba a son ka. Amma duk da haka da inda ake wa addini an gagara canza Qur'ani. Saboda mai Allah ya ce wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce mu ne masu kare shi. Yanzu ko soja miliyan aka ware aka ce in ka je can baka isa ba, ai wallahi ba za ka je ba. To bare Allah ta'ala yana kara Qur'ani zalame da kira zama a doka. Sun haddace shi daga farko har ƙarshe. Haka Allah yake kiyayewa. In ka kashe mahaddaci ne a zalunci, gabanin ka an kara kuma guda 100 sun samu.
Sallallahu.
Idan dai 100 suka kushe, sai ga miliyan 1 sun samu. Shi ne wa zikir Hakim. Shi Qur'ani kuma akwai hikima a cikinsa. Daga ka ji maganar Qur'ani, ka san maganar nan ba maganar ɗan adam ba ne, maganar wanda ya halicci ɗan adam ne, maganar wanda ya san jiya da yau da gobe ne, mutumin maganar wanda ya san abin da zai faru ne a duniya da a lahira shi ne.